Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi, kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information, mu haɗa musu POS ɗin su kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai mPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ƙanwata ce, ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata ce.
Fuskar ka mu gani.
Ranka ya buɗe fuskarsa, wannan mara gaskiya ne. Ya cire wannan abu.
Daga ina kake?
Ni yaga na hito daga Batsari. Zan je ɗaukar karatu Rijana. Ga firin layi. Hadi in boni lalace. Daga firin layi.
Ai ka ji illa. Ka ji matsalar. Ka ji matsalar.
Hadi in boni saga firin layi. Asa ga firin layi. Ga firin layi. Eh, hadi in boni.
Shikenan, go inside.
Na gode. Na gode. To, na gode. Asa ga firin layi. Asa ga firin layi.
Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ki ce mai radi na zuciya a garin ƙanwata ce. Ki ce mafarkin rayuwa.
Alhaji baya fita ranar Lahadi. Amma zan yi iya ƙoƙari na in ga na fito, insha Allah. Eh, zan tura miki ta WhatsApp. A na bar miki komai a hannunki. To shikenan. Ba laifi.
Daga cikin ku waye zai bani amsar daidai da tambayar da zan masa? Shin wani hali kuka shiga lokacin da mai sunan Hajiya ta bar ƙasar nan ta tafi ƙasar waje? To, ina muku albishir da dawowar mai sunan mama sati mai zuwa insha Allah.
Alhamdulillah, amma gaskiya mun ji daɗi. Amma Alhaji, a wani waya ka sami ta har kuka yi magana?
Da wayar malamin su muka gaisa, shi yake gaya mu. Insha Allah za ta iya dawowa sati mai zuwa.
Wallahi Daddy, kamar ka san kullum sai na yi mafarkin mai sunan mama. Allah ya dawo min da ƙanwata lafiya.
Amin, Allah ya kawo ta lafiya.
Am na ce kai kuma ka ƙara haƙuri. Mun yi magana akan magana aurenka. Muna so mu haɗe auren ne da naka, da na Balarabe, da na Fatima, da na mai sunan mama.
Hajjaji ta kira waya.
A Hajjaji ta kira a daidai ke. Bilkisu! A je a kawo mata abinci da abin da take so a yi mata. Saboda Hajiya ba ta so a mata. Kula da ita kuma.
Alhaji, ba zai yiwu ba. Yan garin nan sun san mun shigo. Kaga babu kowa. Duk sun gudu. Mutanen garin nan sun san mun shigo. Sun ga shigowar mu. Saboda haka gashi kowa ya gudu. Kuma mu baya ta zai mu fito aiki ba mu kama.
Ba zai yiwu ba. A nan aka yi mu rashin mutunci. Ba zai yiwu ba.
To kaga, kai kofur. Yi nan duk wanda kuka gani. In dai namiji ne ku kama shi. Kai, ku yi nan duk wanda kuka gani. Kar mutum ya zo min nan ba wanda ya kamo. Kaga, ku yi nan duk wanda kuka gani ku buga shi da ƙasa ku kama mu. I will catch you. In dai yaro namiji ne, kamo min shi. Can banza ba zai yiwu ba. Ku kama kowa, duk wanda ya tsaya ku buga shi da ƙasa. Yes, sir. Kaya.
Ta magana banza na gan ku ku kadai.
Sorry sir, mun shiga lungu da saƙo, gida-gida, ɗaki-ɗaki mun duba, amma ba mu samu kowa ba.
Kai!
Very mamakios.
Duk mutanen garin nan da irin rashin mutuncin da aka yi, me amfanin yawan ku? Me amfanin zuwa da muka yi da ku?
Kuma ranka dai ina ganin sun samu labarin zuwa dan ba kowa a garin nan. Yadda aka yi an sanar da su zuwan, shi yasa kowa ma ya gudu.
Ke? Da duk yawan ku, wani zancen banza kenan. Duk yawan ku a ce ku ba wanda kuka iya kama sai mutum ɗaya. Duk mutanen garin nan ba ku kama kowa ba.
Sorry sir.
Sai mutum ɗaya. Ku gani kuke wani burge ni kukai? Ku kamo mutum ɗaya, sane ku kama kowa. Ko sallah kuka ga mutum ya tayar ku kama shi.
To ba zai yiwu ba. Shekara 25 zuwa 30 a gidanmu ake sa jeji. A nan aka haife ni, ana aka binne cibiyata. Ni za a yi wa rashin mutunci? Ai na san gidan mai gari.
Ok, to shikenan. Ka san gidan mai garin ko? Sai gidan mai gari. Ku riƙe shi, ku sa masa akwa.
Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ki ce mai radi na zuciya a gare Ƙanwata ce.
Daji ikon Allah.
Ki ce mafarkin rayuwa.
Hajiya, an gama aiki.
Rayuwa ta in babu ke ki
Hajiya ba hajiya, kin fa nuna hotonta. Ai magana ta ƙare hajiya.
Iyayenmu don ki sani. Duk wanda
Ok, ba ki da matsala hajiya, za a yi abin da kika ce. Ba wani abu hajiya. Za mu ikon Allah. Ke da ki.
Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata ce.
Nan ne gidan mai garin?
Nan ne gidan.
To shikenan. Kai, yi sallama.
Salamu alaikum. Mai gari yana nan?
A mai gari ba nan.
Kai, na mai gari.
Mai gari ba nan tun kwanaki ya tafiya kuma har yau bai dawo ba.
Ya yi tafiya? A'a. Mai gari baya nan kenan? Yanzu Alhaji mai solution.
A to na san me za a yi, na sani. Tunda baya nan, na san gidan liman ai.
Ana nan ana ta kwamsa. Wallahi Allah abin da ka san me yake faruwa? Ai kwana biyu akwai abubuwan da suka tsare ni. Wallahi shi yasa gaba na shigowa. Na ce to bari in kawo muku ziyara. Saboda wannan ce take cikan baki, wannan karamar kwaruwa. Ka gane ai. Wai zan zo mu buga sunuka da ita, wai ta nace ta nace. Allah wallahi na ce to bari in zo da ke haske sunuka ki zo mu buga da ita.
Wai zan dan gwada mai yanda ake wasan ne saboda na ga kamar
Shikenan. Mata. Ai gaggawa nake in yasa ka ga nake. To kin ga baki iya ba.
Yes! Na ce ba za ta iya ba. Ni ba ta Allah wallahi. Kaga da Allah ka daina samun baki da Allah.
Daga nan zan yi winning ɗinka kenan.
Wallahi yasa surutun da kake mun shi yake ja mun matsala wallahi. Buga.
Ba za ka ga yadda ake wasa, ni ba sai na sa faula ba.
Gafara ka gani. Kai.
Ba za ka ga yadda ake wasa, ni ba sai na sa faula ba.
Gafara ka gani. Allah wallahi. Ne na ta ne ka buga da Allah ka ga mun ƙwaro
Ka gane ɗan kaka ai bata iya komai ba. Ni tebul ne nan kawai ka buga duk wacce ka samu.
Eh, ni ma na gani kun buga da banza ba kun san ne ai. Ya, sorry. Sai na samu baki kana ta mun matsala wallahi.
Ya kamata ka goge mata hanta, ban ga alamun iyawa a
Kai. Ni ne. Wancan gidan. Wancan gidan. Kai, kai. Kin isa. Na gaya mata ba. Allah. Ai.
Kai, wannan shine liman din?
Ba shi ne limamin ba, amma shi ma ɗaya daga cikin yaran liman.
Kai, ina liman?
A liman yana cikin gida.
To kira shi.
Malam liman! Malam liman! Malam liman!
Yawwa, ah, ina kayan da kika yi shopping suna ina?
To ana bar su a mota.
Kin san wani abu, anya ko ba ni suka sa mun ba kuwa?
Baby, ɗan ƙara sha dai kaji, amma yana da daɗi ai. Bana tunanin sun sa misa ciki.
To wallahi ji nake kaina wani zu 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 kawai haka nake ji. Kin san ina irin farfelan nan ta ma'aikata da za ta dinga wul wul wul. Wallahi.
Ai flavor ne da daɗi, amma ka ɗan ƙara sha ka ci. Sha baby, sha.
Allah ko? Inda kika san juya min ke fa ake fa haka nake gani.
Baby, ka san ina son ka saboda kana kula da ni da yawa.
Kin san me yake faruwa? Kai? Kin ga fa abin da ya ragowa fa a sayayyar da muka yi. Ragowar 500,000 ne fa suka yi ragowa.
Baby, yanzu wayannan 500,000 ne kuma dukansu a crypto ka ciyo?
Ke, bari ki ji na gaya miki, crypto ita ce rayuwata. Duk wani abu da kika ga na mallaka a crypto na same shi. Baby, bari ki ji na gaya miki fa, wannan jakar fa ita ce rayuwata gaba ɗaya ba. Ina? Yawwa.
Now that's a lot of damage.
Wannan? To duk wani ƙarfi na a cikin nan na tare shi, wa'annan su ne na kashewa ta.
Baby, shi sa kullum kake yawo da jakan nan ko? To ka maida su yanzu. Kaga rayuwar mu ce a ciki.
Wa'a. Ai, kin san ƙarshen kwat ɗin ko?
Na riƙe mana.
Sha nake wa baki riƙe ba. Kai.
Baby, sannu.
Kai. Kai.
Ko in baka?
A'a, ba ni, ba ni.
Baby, baby, ina son ka da yawa. Baby, I love you. Kai a hankali. Akwai banɗaki a can, ka je sai ka ɗan wanke ka ɗan gyaggyara. Ko dai. Baby, I love you.
I love you. I love you. Biliyan 100 ma ce. To ba mu. Ina zuwa.
Baby.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Yakubu, lafiya na ganka da ma'aikata haka?
Baka san abin da ya faru ɗan gidan yayana ba?
Haka ne, ina da labari.
Liman, ina mai gari?
Mai gari baya nan, ya yi tafiya. Amma abin da ya faru shine yaron nan Adamu shi ya tsokani matan kawai da suke a nan baya kusa da masallaci. Suka sa a tafi da shi. Kuma bayan an tafi da shi ɗin, sannan sai mai gari da waziri suka bi bayan su, kwana 3 kenan. Babu su, babu labarin su. Mu ma yanzu addu'a muke yi. Allah ya dawo da su lafiya, don ba mu san halin da suke ciki ba. Shine abin da ya faru.
Hello? Hauwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu. Ranka eh, ina ganin a dakata da komai. A bar komai, a dakata da komai, mu je mu ga yaron nan.
To dakata. Kai liman. Idan gari ya lalace,
liman ne ya lalata shi. Idan gari ya yi kyau, liman ne ya yi. Ina gaya maka, ka gaya wa mai gari. Yanzu na shigo na operation, mutum ɗaya na samu. Ina gaya maka, idan na kuma tashi na dawo garin nan,
duk wanda na gani, ba yaro, ba babba, in ban kama su ba to da ku zan
haɗa in cika sel ɗina.
Da mai garin da kai da jama'arka, da ku zan cika sel ɗina.
Saƙonka zai je. Za a gaya wa mai gari.
Da ku da yaranku gaba ɗayanku ku zan cika sel da su.
Dan na gaya ma, yanzu ma ban da wani abu sai na tafi da wani. Kai daga ganin sa ba shi da gaskiya, wannan ba mara gaskiya ne wannan.
Baby. Ai na a kulle ki. Baby! Baby! Kan mutanen nan fa su ga uwa. Baby!
Your call has been forwarded to an automatic voice message system.
Ya nake jin uwa a kashe ko network ne?
Your call has been forwarded to an automatic voice message system.
Wallahi ta kashe.
What's up, boys?
Kawai na ce na saka mutunci da mutunci na da komai. Wannan yarinya ta zaba wuta. Baby! Baby! Baby!
Wannan yaron duk kai ka bata shi, ka koya mai irin wannan aƙida, kai kaɗai za ka fuskanci bakin cikinka. Babu abin da ya dame ni kuma har idan ina raye ba za a yi wannan auren.
To me za ka damu kanka a gidan talaka? Wace ce ita? Me take da shi?
Faɗa a kamfanin nan wanda bai kamata ba. Daman tuntuni ake so a gaya maka fa gaskiyar zancen nan, amma kowa yana jin tsoro saboda za ka iya ciwa mutum mutunci kana goyon bayansa. To yanzu sai ka duba da kanka ka gani.
Ko ana so dole ne malam ka daina takura rayuwa, ban san ka. Saboda haka ba a so.
Kamfanin ɗan gata Bash Film Production sun saba kawo ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar da muke ban kwana da ita. A wannan shekarar suka gwangwaje ku da wani ƙayatattun shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da turka-turka da cin amana, tashin hankali, san maso wani, haka zalika da abin da kake nema ba lallai ka same shi ba. Menene sirrin abin da kake bibiya lokacin da kake neman sa, shi ko yana ƙaurace maka, wannan ana kiransa ƙaddara kenan. Mahaƙurci zango na ɗaya.
Ke so a huta nan ake nema yanzu an daina bin soyayya, me za a ci da ita? Kin fi son ki dawo ni jugum ke tagumi. Dan Allah shige daki mu je.
Laifinka ne. Saboda Allah kana cikin lalura, kana cikin matsala, iyalinka ba ta da lafiya, ka iya zuwa ka same ni ka gaya matsalar da take damunka, inda halin da zan yi in taimaka maka in taimaka.
Wallahi na je neman abin da za mu ci ne, na je gwangwan aka da kin a ɓaci min kana.
Na san da wanda zai kawo sako, za ga wani mai yalan takalmi da gajeren wando baki da mafiyan kot a kan shi. Shi ne ko?
Shirin ya zo da wani sabon salo na daban wanda ba ku saba kallon irinsa ba a cikin masana'antar Kannywood. Mai kallo kadai shi zai iya bambance tsakanin zare da abawarsa. Kallon shirin kadai zai sa ka gane lissafi ta ina ake fara buga lissafin kuma ta ina za a kare shi. Mai caca shi ke da yati, mai nasara kuwa shi yake da dabaru. Mahaƙurci! Mashirin shirin Bashi D1, mataimakin mai shiryawa Muhammad Kawu, mataimakin mai bada umarni Umar Sidi, wanda ya bada umarni Abbas Dan Soja. Mahaƙurci! Kada kai ƙasa a gwiwa domin kwalala katin yati shi kaɗai yake bada lissafi. Maza ka garzaya kallon wannan shirin domin ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Mahaƙurci! Mawadaci zango na ɗaya. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Mahaƙurci TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku.
Assalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information mu haɗa musu POS ɗin su kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai mPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ba ni san abin da za ya taɓa wata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
Wata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin wata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan Rayuwa ta in babu ke ki sani wata ce.
Wata ce.
Na ɗau amanar iyayenmu don ki sani
Wata ce.
Duk wanda ya taɓa ki to za ya gani wata ce. Ba da barin wanda zai zalunce ki.
Wata ce.